Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Sunana Usman Muhammad kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau shine zan nuna muku muhimman abubuwa guda biyu a cikin WhatsApp wanda ya kamata a ce kowa da kowa ya san su. Abu na farko shine zan nuna maka hanyar da zaka bi ka hana mutum ya bi ka private idan kuna chatting a group. So da dama zaka ga mutane da yawa idan suna chatting a group sai a yi ta bin su private, a yi ta bin su private, su kuma ba sa son haka. Wannan bidiyon nawa zai nuna ma yadda za a yi ka hana kowa bin ka private sai wanda ka zaɓa. Abu na biyu shine zan nuna maka hanyar da za ka bi ka hana mutum saka cikin kan group ɗin, shi kanshi group ɗin ka hana mutum saka ciki. Me yasa? Saboda so da dama za ka gani wani baka da namban shi ma kwata-kwata, sai a yi ta saka a group, an saka a wannan group ɗin, an saka a wancan, da group ɗin da ya dace da wanda bai dace ba, sai ka ga ana ta sa mutum a ciki. Wani group ɗin ma idan aka saka, sai ka je ka ga abun da suke yi a group ɗin bai zo daidai da ra'ayinka ba. Saboda me? Saboda wasu group ɗin zaka ga ana tura hotunan batsa, bidiyoyin batsa, wanda kuma a dokan WhatsApp idan dai matuƙar zaka kunna datanka, in kana cikin group, to duk abun da aka tura automatically zaka samu ya ma downloading, ya ajiye ma wannan bidiyon ko kuma hoton a cikin wayanka. To ya za a yi ka magance wannan matsalan? Idan ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farkon sa har ƙarshe, insha Allah za ka magance wa'annan matsalolin. Sannan idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita mai suna Malmana TV, ina roƙon alfarma da ka taimaka ka danna min alaman subscribe, kana ka danna alaman kararrawa ta yadda za ka riga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na sake. Na gode, ku biyo ni ku sha kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda muka yi alkawarin, za mu nuna wasu muhimman abubuwa guda biyu a cikin WhatsApp. Na farko shine za mu nuna ma yanda za ka hana mutum saka ka a group. Na biyu kuma za mu nuna ma yanda za ka hana kowa bin ka private idan kana chatting a cikin group. To abu na farko da za ka fara yi shine sai ka nemi WhatsApp ɗinka, ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Can sama gefen dama za ka inda aka zana layi layi guda uku, sai ka danna kai. Kana dannawa zai kawo mana, sai ka gangara ka zo inda aka rubuta settings, sai ka shiga. Kana shiga zai kawo ma account, sai ka danna akan account. Kana dannawa zai nuna ma inda aka rubuta privacy, sai ka shiga. Kana shiga sai ka gangara ƙasa ka zo inda aka rubuta groups. Yawwa, idan ka zo nan za ka ga inda aka rubuta "Who can add me to groups?", wato waye zai iya sani a group. In ka sa shi a everyone, everyone, to kowa da kowa, da wanda yake da numban ka da wanda bayi da numban ka, da wanda kake da numban shi kai da wanda baka da numban shi, kowa zai iya saka ka a group. Idan ka zo my contact ɗin nan kuma, iyaka waɗanda kake da nambobin su su ne kawai za su iya saka ka a group. In ka zo kuma my contact except ɗin nan, wato waɗanda kake da nambobin su ɗin ma sai wanda ka zaɓa, wane da wane su ne za su iya sani a group. Yawwa, sannan za su iya saka a group. Abu na biyu kuma shine, bari mu koma baya, mu koma baya, mu koma baya dai har yanzu. Yawwa, har yanzu dai can sama gefen dama layi layi uku ka hau, sai ka gangara inda aka rubuta settings ka shiga, ka buɗe account ka shiga. Yawwa, inda aka rubuta privacy sai ka shiga. Yawwa, za ka ga nan last seen, profile photo, about. To sai ka shiga kan about ɗin nan. Yawwa, kana shiga nan kuma guri ne wanda idan kai selecting everyone ɗin nan, to idan kana chatting a cikin group, numban ka zai kasance a buɗe ta yadda kowa da kowa zai iya bin ka private. Idan kuma ka zo ka sa shi a my contact ɗin nan, iyaka waɗanda kake da nambobinsu su ne za su iya bin ka private. Idan kuma ka zo ka yi selecting nobody kamar yadda na yi na wannan, to babu wanda zai iya bin ka private idan kana chatting a group. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu. Idan bidiyon ya burge ka, da Allah ka taimaka ka danna mana alamar like, ka danna share, ka danna comment. Sannan idan kana da buƙatar ƙarin bayani, ka mana comment a ƙasa. Mun gode. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita Malmana TV, da Allah ina roƙon alfarma da ka taimaka ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun sababbin bidiyoyi na da zarar na sake. Na.